أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 26, 27 ga watan ɗaya, shekara ta 2019 a miladiya. Muna darasi na 30 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, wanda muna bayani ne akan shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi sallar Idi da kuma bukukuwa na Idi. Malam ya ce, wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'akhiru salata Eid al-Fitr wa yu'ajjilu al-Adha, wa kana Ibn Umar ma'a shiddati ittiba'ihi lis-sunnah la yakhruju hatta tatlu'a ash-shams wa yukabbiru min baytihi ila al-musalla. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idha intaha ila al-musalla akhadha fi as-salah بغير أذان ولا إقامة ولا قول الصلاة جامعة، ولم يكن هو ولا أصحابه يصلون إذا انتهوا إلى المصلى، لا قبلها ولا بعدها. وكان صلى الله عليه وسلم يبدأ بالصلاة قبل الخطبة فيصلي ركعتين، يكبر في الأولى سبعا متوالية بتكبيرة الإحرام، بين كل تكبيرتين سكتة يسيرة، ولم يحفظ عنه ذكر معين بين التكبيرات، ولكن ذكر عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: يحمد الله ويثني عليه ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. وكان ابن عمر يرفع يديه مع كل تكبيرة. وكان صلى الله عليه وسلم إذا أتم التكبيرة أخذ في القراءة، فقرأ في الأولى بفاتحة الكتاب، في الأولى الفاتحة ثم قاف، وفي الثانية اقتربت، وربما قرأ فيهما بسبح اسم ربك الأعلى والغاشية، ولم يصح عنه غير ذلك. فإذا فرغ من القراءة كبر وركع، ثم يكبر في الثانية خمسا متوالية، ثم أخذ في القراءة، فإذا انصرف قام مقابل الناس وهم جلوس على صفوفهم، فيعظهم ويأمرهم وينهاهم، وإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه، أو يأمر بشيء أمر به، ولم يكن هناك منبر، وإنما كان يخطب على الأرض. Malam yake cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata, yana jinkirta yin sallar Idi, baya yin ta da wurwuri, amma sallah babba ita yana yin ta da gaggawa. Kenan an fi so sallar layya wato a gaggauta yin ta don mutane su dawo su shagaltu da yanke-yanken namansu da hidindimu. In kun lura, kamar nauyin hidindimun sallah babba saboda yanke-yanken dabbobi da rabe-raben nama ya fi ɗaukar lokaci sosai akan ƙaramar sallah. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya sunnanta masa yake jinkirta idin ƙaramar sallah, ya gaggauta ta babbar sallah. Ibn Umar, tare da tsananin riƙonsa da sunna, Sahabi ne wanda ya shahara, wato yana bin sunnan Annabi sosai, baya fita sallar sai rana ta fito, duka daga cikinsu gaba ɗaya sai rana ta fito. Kenan ba bayan asubahi ake sallar idi ba, dole sai rana ta fito. Kuma yana yin kabbara tun daga gidansa har zuwa wajen sallah. Kenan sunna ne idan mutum zai tafi sallar idi ya yi ta kabarbari har zuwa masallacin idin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan haka za ka rinka faɗa ana ji, ba wai mutum ya rinka faɗa a ɓoye ba a ji. Yarfa'u sautahu bi takbir. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa wajen sallar idi, yana zuwa kawai sallar idin ake fara yi, kuma ba a kiran sallah, kuma ba a ta da iƙama. Sallar idi ba ta da buƙatar kiran sallah, ba ta da buƙatar iƙama. Ba a ma kuma wata magana da ake yi na tara mutane su zo sallah, as-salatu jami'a. Idan annabi yana so ya tara mutane a wuri sai ya ce a rinka cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. To ba a yin wannan. Amma wani abu ya faru da annabi yake so a kira mutane ba lokacin sallah ba, wannan as-salatu jami'a ita ce lafazin da ake amfani da shi wajen a tara mutane amma ba lokacin sallah ba. Walam yakun huwa wala ashabu yusalluna idan tahaw ila al-musalla. Da shi annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba ɗabi'arsu ba ne in sun je su yi sallan nafila idan sun isa masallacin idi, ba a yi, la qablaha wala ba'daha, ko kafin sallar ko bayanta. Haka Imam Bukhari ya rawaito a Kitabul Idain, hadis Ibn Abbas. Kenan duk wanda kaga ya je sallar idi ya kabbara nafila, to ba irin na annabi yayi ba. Ba a yin nafila sai dai mutum ya manta watakila. Wasu kan manta gaskiya, mutum ya manta sai kabbara yayi, to ba a yin nafila. To saboda ita ma nafila ce. Kuma har yanzu cikin ɗabi'arsa abin da ya koyar, yana fara yin sallah ne kafin huɗuba. Da ya zo kawai yana isowa masallacin idi kawai sai dai ka ji an tada sallah kawai. To sai ya gama sallah sannan sai ya zo ya huɗuba. Fa yusalli raka'atayn. Sallar idi raka'a biyu ce kacal, duk wanda ya yi ta huɗu ya zo da bid'a. Ga yanda yake yin sallar. A raka'ar farko yana yin kabbara guda bakwai mutawaliya bi takbiratul ihram, tare da kabbara harama. In yi kabbara harama zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai yayi guda bakwai a raka'a ta me ta farko. Baina kulli takbirataini saktatan yasira, tsakanin kowace kabbara da yar uwarta akwai sakta. Sakta wani ɗan shiru shine sakta, daga sukut, wani ɗan shiru kaɗan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, fi sakta yasira, ɗan shiru kaɗan. Alƙalka ba da dama wa mamunka su amsa.
To wannan ɗan shirun ana karanta wani abu? Yace walam yuhfaz anhu dhikrun muayyanun bayna takbirat. Ba a haddato daga gare shi cewa akwai wani zikiri ba. Kar wani yayi wani salati ko yayi wani tasbihi ko yayi wani ambatan Allah tsakanin wannan kabarbari guda biyu, wannan shirun da ake. Dan kuwa ba a ruwaito annabi yana yi ba. Ko da ko wani yana ganin cewa yana da kyau a ɗan jefa wani abu na zikiri a amfana da lokacin, baya cikin karantarwa annabi alaihi salatu wassalam. Kun san daman shi wannan littafin sunna yake koyarwa. Yawwa. Ya ce amma walakin sai dai zukira an ambato daga Ibn Mas'udin, shi kam yana faɗa a ɗan tsakanin yahmadullah, shi alhamdulillah, a ɗan tsakanin alhamdulillah alhamdulillah, da yabon Allah yusni alai, da ma salatin annabi. Wannan daga Ibn Mas'ud aka rawaito. Abdullahi dan Umar ya yi mana bayanin yanda ake yin kabbaran nan. Shi kam kana yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, duk kabbara sai ya ɗaga hannunsa. Ka san za ga sun yi shiru, Allahu akbar, ba sa ɗaga hannu, da ita da ta sallar gawa. To shin za a ɗaga mata hannu ko ci kabbara ko ba za a yi ba? Shi kam an ruwaito yana ɗagawa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza atamma at-takbira akhadha fil qira'a, yana gama yin kabbara me yake sai kama karatu na alqur'ani. A raka'ar farko al'ula yana karanta Fatiha sai kuma suratu Qaf. A raka'a ta biyu ya karanta Fatiha sai kuma iqtarabatis sa'a wa shaqqa al-qamar. Haka riwaya ta zo cikin Muslim, riwayar Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu. Amma wani lokacin an samu yana canja surorin, yana karanta sabbih isma rabbikal ala, Fatiha da sabbih isma rabbikal ala, Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya. Banda waɗannan surori guda huɗu da aka rawaito, bai inganta annabi yana karanta wani abu bayan su a sallar Idi. Duk da cewa idan ana maganan halacci babu laifi, Ƙur'ani ana iya karanta shi a ko'ina, sai dai in kuma ana tambayar me annabi ya yi alaihi salatu wassalamu, to waɗannan surorin su aka rawaito yana yi. Yana gama karatu kawai sai ruku'i. Fa idza faraga min alqira'a kabbara wa raka'a. Sannan kuma yana yin kabbara a raka'a ta biyu in ya ɗago ɗin nan, to shi kuma kabbara guda biyar yake yi. Wancan guda bakwai raka'a farko, wannan kuma raka'a ta biyu guda biyar mutawaliya a jere. Yana gama biyar ɗin nan thumma akhadha fil qira'a, sai ya ci gaba da karatu. Idan ya juyo ya idar da sallah sai ya tashi ya tsaya. Yana idar da sallah sai ya tashi ya tsaya, sai ya kalli mutane. Su ɗin suna zaune a kan sahunsu, ya musu wa'azi, ya ba su umarni. Wani ana gaya mana content na huduban ne, za mu zo mu karanta ta insha Allah kaɗan. Abin da yake faɗa a idi, ya hane su akan abubuwa na hani. Idan yana so ma ya tura wasu runduna ne a lokacin Sai ya ba da wannan umarni ya ce a yi kaza, a yi kaza. Idan yana so ya ba da umarni da wani abu, sai ya ba da umarni da abu. Haka Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ya ce a wannan lokacin da annabi yake huɗu nan babu mimbari, katakon da ake ɗorawa a hau. Wa inna ma kana yakhutubu ala al-ard, annabi yana yin huɗuba ne a ƙar. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wa amma qawlu fi hadithin fi sahihaini, thumma nazala fa ata an-nisaa ila akhiri, fala'allahu kana yaqumu ala makanihi murtafi'an, مكان مرتفع. وأما منبر المدينة فأول من أخرجه مروان بن الحكم فأنكر عليه. وأما منبر اللبن والطين فأول من بناه كثير بن الصلت في إمارة مروان على المدينة. ورخص النبي صلى الله عليه وسلم لمن شهد العيد أن يجلس للخطبة أو وأن يذهب، ورخص لهم إذا وقع العيد يوم الجمعة أن يجتزئوا بصلاة العيد عن الجمعة. وروي وكان يخالف الطريق يوم العيد. وروي أنه كان يكبر من صلاة الفجر يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Malam yake cewa babu mumbari a wannan lokacin. To amma za ka tarar da wata riwaya cikin Sahih Bukhari da Muslim. Aka ce a riwayar thumma nazala fa atan nisaa, annabi ya sauko bayan ya yi huɗuba ya gama, aka ce sai nazala, aka yi amfani da kalmar nazala, sai ya sauko, sai ya zo wajen mata, har zuwa ƙarshen hadisin riwayar Bukhari da Muslim fil Idain. To wannan cewa da aka yi sauko baya nuna akwai mambari kenan. Mai karatu mai saurari zai ɗauki cewa lallai akwai mambari. Ya ce to tawilin da ake yi fassarar shine wala allahu an yi masa wani abu mai tudu, ko ya hau wani dutse, ko kuma wani abu mai tudu ya hau don a gano shi, saboda ya yi huɗubar a gano shi. Idan mutum yana magana a tsaye, ana so duk mutane su gan shi. Hikimar mutum yana magana a gano shi yana sa mutane su mai da hankali da abin da yake faɗa. To la'allahu wani wuri ne ya hau mai tudu ya sauko ɗin, amma kada wani ya ɗauka a cikin hadisin nan cewa a lokacin akwai mambari, saboda sun ba da tarihin mambarin ma na idin da annabi ya fara hawa. Ya ce mimbarin Madina wanda ya fara fitar da shi Marwanu ibn al-Hakam ne, shi ma da ya fitar da shi sai da aka yi mai musu, yaya annabi bai fito da shi ba za ka fito da shi. To mumbari fa da aka yi shi na taɓo, na tubali, na labin da tin, tubali da taɓo. Ya ce wannan wanda ya fara gina shi shine wani mutum mai suna Kathiru bin Salt a lokacin mulkin Marwan a Madina. Lokacin Marwan ne yake gwamna a Madina. So kenan so Ibn Qayyim yake so ya ce mana a lokacin annabi babu mumbarin na sallar idi fa, ba na cikin masallaci ba. A wannan idin da yake bayani na annabi. So bayan an yi sallar idin nan ana yin huɗuba, ita ce ake hawa mumbari a yi. To amma a shari'a ba laifi ba ne ba dan an yi wani abin da za a hau sama a gano mutum a lokacin huɗuba din, ba laifi ba ne. Tunda shi ma kaga ai an ce nazala annabin, Kenan ya hau wani abu mai tudu, kaga babu jidali. Annabi ya yi rahusa ga wanda ya sallah, an sauƙaƙa masa ya zauna ya saurari huɗuba ko kuma ya tafi. Kenan wanda yake da uzuri zai iya tafiya, amma ya zauna ya ji huɗubar ya saurari addu'o'in musulmi shi ya fi, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Amma da mutum zai tafi bai taɓa sallar idinsa ba, sai dai wanda ya zauna ya saurari huɗuban ya fi shi falalar sauraron wa'azi da bayani, wataƙila a faɗi wata kalmar da za ta ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah ta'ala. Sannan annabi ya yi, da za mu zo mu ƙara bayani insha Allah. Annabi ya yi rahusa idan har aka samu haɗuwar idi na ƙaramar sallah ko babba da juma'a, ma'ana ya zama sallar idin ranar juma'a ne, an yajtazi'u bi salatil idi anil jumu'ati, su wadatu da yin sallar idi ba sai sun je juma'a ba, saboda idi guda biyu ne, za ka iya yin ɗaya ka bar ɗaya. Juma'a idi ne, ƙaramar sallah ma idi ne. To amma ba sai sun je juma'a ba, za su yi sallar azahar. Fatawa ce wacce take shazza a ce ba za a yi sallar juma'ar ba kuma ba za a yi azahar ba. Kun fahimce ni? Da idin tana iya isarwa azahar, to da sai a ce za a iya cewa kar ku je idin, ku je ku yi azahar, ai ku je ku yi, ku je juma'a. Amma yanzu ana magana ka je idi ne, amma tunda idi raka'a biyu ce, to ba sai ka je ka daɗa maimaita wata idin ta juma'a ba, ita ma raka'a biyu ne ba, sai ka yi azahar. A hankalce ma ba sai mutum ya tsawaita tunani ba. Idi lokacinta daban, zamanta daban, idin ƙaramar sallar da muke faɗa. Ita kuma dan a nuna maka akwai alaƙa tsakanin azahar da juma'a, sai aka yi ta a wannan lokacin na sallar azahar. Dan ranar da ba ranar juma'a ba, a ranar da ba ranar idi ba, kaga za ka je kai sallar juma'anka ba sai ka maimaita wato azahar ba. Za mu zo mu tattauna daga baya kaɗan insha Allah, saboda akwai fatawar da take ta yaɗuwa. Wasu suna ba mutane fatawa, ku je idi, kar ku yi azahar, kar ku yi juma'a. To shi kansa annabin cewa yayi, wanda ya ga dama ya zauna kar ya je, amma inna mujammi'una, mu dai za mu tafi, za mu je mu yi juma'ar mu. Kuma ya je, alaihi salatu wassalam. Amma musulmin ƙarshen zamanin nan suna tutiya da wannan, har ma ana idan a zagi wasu ko a ɓata wasu cewa ba za mu yi azahar ba, ba za mu yi juma'ar ba. To ai ba wani matsala akram kallah, shikenan, in baka yi ba ba damuwa ai, amma kuma baka yi saka hana wani yayi ba. Yi daga cikin abin da ya tabbata a sunna annabi alaihi salatu wassalam, yana saba hanya. Idan ya tafi ta nan, to a komowa sai ya dawo ta nan. Mun samu lokaci za mu yi bayani mai hikimar haka ɗin. Canja hanya, an so ka canja hanya kamar yadda an so ka tafi da ƙafa. Daga cikin hikimomin suna cewa akwai wato duk inda mutum ya taka Ya je sallan nan, wannan wurin zai masa shaida ranar tashi alƙiyama cewa ka bi nan, ka ji har inda kake tafiya ka je ibada, a kiyama zai maka shaida. Da shi za ake so ka bi ta can, ka bi ta can. Ko kuma ana so a nuna yawan musulmi, kafirai su ga cewa musulmi suna da yawa, wasu sun bi ta can, wasu sun bullo ta can, ai ta bullowa ta lunguna da layuka an je idi. Wanda baya so ya shiga gida ya rufe kansa. Sannan idan ranar sallah ce ta babbar sallah, arwaito yana fara kabbara tun daga alfijir na ranar Arfa, ranar 9 ga wata. Tun daga alfijir ya ta kabbar bari, in Allah ya sa da annabi baya tsayawa sai ya je ƙarshen kwanakin ayyamu tashriq, 11, 12, 13, ƙarshen ranar 13 da yamma sai dai na kabarbarin. Duk waɗannan kwanakin yana ta yin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun daga asubahin rana Arfa, zikiri kenan mai rijista daga annabi alaihi salatu wassalam. Idan muka koma baya kaɗan, can ku koma can inda yake magana akan annabi yana sanya sutura mafi kyau. Wa kana yalbasu lil khuruji ilayhi ma ajmala thiyabi. Idan zai fita sallar idi guda biyu, kayan da yafi kyau yake sawa a cikin kayan da Allah ya bashi. Tayyib, muna da janibi guda biyu. Janibi na farko, annabi ya yi mana bayani akan kaya da suka fi kowane kaya. Idan da za ka tambaya a cikin sutura ta ɗan adam wacce ce tafi kowace daraja, shine farin kaya. Dan umarni ma ya ce a rinka sa farin kaya. Albisu min siyabikumul bayad, ku rinka sanya farin tufafi. Farin tufafi yana da wani nau'i na kwarjini, kuma ko yanzu kima da daraja farin tufafi ya fi wancan kayan kore shar kwarjini. Kuma za ka gani yawanci ko manyan mutane ko na abu sauransu ko wani abu haka, za ga da farin faya fari, ko shadda ce fara, ko yadi ne fari, ko menene dai fari. Ya ce fa innaha ko fa innahu min khairi thiyabikum, shine mafi alherin tufafinku. Yace wa kaffinu fiha mautakum, idan yan uwanku sun mutu za ku sa su a rami a kabari, to ku rinka sa musu farin tufafi. Shi yasa kaga ko ihrami sai ga fari ne da mutane suke aikin hajji da umra da shi. Farin tufafi yana da wannan daraja, ko babbar riga ko yar ciki ko karama ko ma mai fari dai yana da daɗi. Kuma a cikin mu'amalolin ku yau da gobe akwai abubuwan da za ku ga farare suna da daɗin sha'ani ƙwarai da gaske. Akwai kima kuma, komin arahar farin tufafi, in ka ga mutum da farin tufafi akwai wani nau'i na kima. Cewa aka yi ka ai na yi mafarki da wani da fararen kaya, me yake nunawa? Alamar farin kayan na harkar ana so, ina fata ana fahimta. To amma wannan ba yana nuna cewa bai halatta a sa wani tufafi ba fari ba. Abun mamaki kuma wannan a duniya kenan. A lahira kuma kayan 'yan aljanna kore ne. Wanda Allah ya bayani akan suturar 'yan aljanna, an tambaye shi ya ce kore, ruwan ganye, kore shar. Shi ma kuma yana da kimarsa, yana da darajarsa a wajen kwalliya da ado. Musamman ido, Allah ya yi ido yana son ganin kore. A duk kaloli na duniya masana suke cewa babu wani kala da ya fi amfani wa ido irin koren abu. An ce waɗanda suke da matsaloli da raunin gani, Akan tura mutum kurin ya je daji inda koriyar ciyawa ne, a ce ya rinka zuwa yana yini kullum a can yana dawowa. Duk inda ya ɗauki wasu satuttuka da fi sama da da. Ko kuma idan mutum a ɗakinsa ko a gurin kwanciyarsa yana da wani abu kore haka yana yawan ganinsa, to yana ƙarfafa idon mutum. Kuma kore shine abin da ido yake sha'awar ya gan shi, baya ƙyamarsa. Kun fahimce ni? To shi yasa aka ce daga cikin kayayyakin Annabi yana da hulla. Hulla shine set ɗin kaya. Hulla riga da wando shine hulla, ƙasa da sama, wanda yake sawa don sallar idi. Akwai kuma wanda yake sawa don juma'a. Wani lokacin yana sanya riguna koraye. An samu Annabi yana sa koren kaya ya je idi, kamar yadda aka samu ya sanya masu jaja-jaja da ratsi a jikinsu. Ana cewa ahmar a riwaya, wasu na cewa ja. A'a, an ce ja ne kayan saboda akwai ja a ciki, ba wai kayan ne gaba ɗaya ja ba. Ibn Qayyim yake magana ya ce wasu sun yi mummunar zato da fahimta cewa Annabi ya saka jan kaya sallallahu alaihi wasallama. Yace a'a, kaya ne wanda suke akwai ratsin ja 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 a cikin kayan. Kaga tunda shine ratsi ba shine jan ba, kenan akwai wani kala, kamar wasu riguna alburudul yamaniyya wanda ake su a Yaman. To sai aka ce da kayan ja saboda akwai ja a ciki, amma ba wai ja jawur ba ne. Bari ma an samu hadisai da yawa da manzon Allah ya yi hani a sanya sutura ja, jan kaya Annabi ya hana sawa, da kuma yelo. Wannan kalolin guda biyu Annabi baya son su. Mutum ya ɗauki riga da wando jajawur. Na faɗi wannan ne saboda yanzu za ga matasa suna wannan. Akwai yadi yanzu ana yanka yadi ana ɗinki na gayu da shi jajawur kamar jini. Haramun ne, haramun. Ko kuma yelo. Menene yelo ne? Ruwan ɗorawa. Mutum ya je yanki shadda yelo ko a rina masa ita misali yelo ko ja, Annabi ya hana. In dai kai a sunna ne to ka bar abin da Annabi ya hana. Amma ya halatta mutum ya sa ja mai ratsi, ja amma a ratsa shi, to kaga ba ja jawur ba ne. Sannan yelo da aka yi masa ratsin ko fari ko baki ko wani abu, wannan ba laifi. Amma yelo kau gau gaba ɗaya, ido ma baya son ganin sa, kuma yana ɗaukan hankali. To ya kamata mu kiyaye, musamman samari matasa. Manzon Allah yana ƙin al-launul ahmar. Haka Ibn Qayyim ya ce, falam yakun liyakraha al-ahmar hadhihi al-karahati shadida. Annabi yana kyamar jan launi ɗin nan haƙiƙanin kyama. Summa yalbasahu, sannan a ce wai Annabi ya zo ya sa jan kaya. Wanda saboda kyamar jan kayan nan da Annabi yake yi, aka haramta mutum musulmi ya sa kaya ja. Kuma karahiya din karahiya shadida fa. To wannan kenan. Idan an zo maganar fita a ci abinci, mun karanta a baya yana cin yan dabinai, kuma yana ci wuturi ne, ko ɗaya ko uku ko biyar. Amma a ƙaramin a babbar sallah baya ci sai ya dawo daga sallar idi. To me yake ci in ya dawo? Fa ya'kulu min udhiyatihi, sai ya ci daga abin da ya yanka na dabbar. Shine yanzu mutane sai su sa a yanka musu, sai su zaɓi abin da ya fi saurin gasuwa, shine hanta. An gane? Ba wai dole hantar za a ci ba, amma me yasa? Saboda an taho da yunwa ba a ci ba, ita tafi saurin gasuwa.
Sai mutum ya ci daga abin da ya yanka. To wanda bai layya ba fa, sai ya ja girkinsa kawai, bai yi ba ai. Na'am? Eh? Sai ya samu ruwa ya sha, ko ya sha shayi, ko mi dai, duk abin da kuke sha sai ku faɗa ai. Kuma ina so na gaya muku wani abu guda akan wannan gabar, tunda muna magana akan idi ne. Akwai wata al'ada da muke da ita a nan ƙasar Hausa ta ƙin yin layya. Matasa, mazansu da matansu ba sa yin layya. Wato ni na kasa gane a ina aka samu wannan karatun, wai sai mai aure zai layya. Layyan nan fa ibada ce. Haka ne? Me yasa kuke azumin Arfa? Me yasa kuke azumin Litinin Alhamis? Me yasa kuke kaza? Me yasa kuke zuwa idin? Ba wanda ya ce wai sai mai aure ne zai layya. Mai iko shine zai layya, mai dama. Kuma wallahi da yawa daga cikin samari da 'yan mata suna da halin da za su iya siyan rago. A shekara za su iya tara kuɗi naira 30,000, 40,000, 50,000 su sayi rago ko tinkiya su yanka da sunan layya. Wallahi za su iya. Saboda kayan sallar sama kawai da ya ɗinka, watakila ya fi wannan kuɗin ragon layyan. 'Yan mata kuwa kuɗin da samarinsu ma suke ba su, ai ya ishe su layya ai. Ko ba haka ba ne? Kai, in tana so ma cewa za ta yi kai min layya, kuma zai yi. Zai iya haƙura ma da yake maye ne, ya sa ya yi mata wallahi. Shi ba zai yi ba, amma ita zai mata. A yau ai suna haƙura da ɗinkin sallan su yi mata. Wani ya faɗa ƙarara ya ce, "Kai ai, wallahi ni bana ban ma samu ne ba, amma dai su dai na musu." Sai kai ka ɗauka mata ce da shi. Neman ta yake yi, bautar ƙasa ne, NYSC ne. Ka je ka gama yi wani ya aure ta. Duk wanda yake da hali dole sai ya layya. Yanzu ga wani aikin albashi 100,000 da wani abu, yaro ne matashi bai aure ba, amma wallahi baya layya. Akwai kuma abin da mutane suke, sai mutum ya ƙi yayi sai ya yi wa babansa, ko ya ƙi yayi sai ya yi wa mahaifiyarsa, ko kuma yana da kuɗin da shi zai iya yi sai ce shi bai zai yi ba, bari ya abin nan. To akwai wata ƙa'ida a shari'a, la isara fi ta'at. A wajen ɗa'a da bin Allah ba a fifita wani. Kamar a zo sahun gaba ne, sai akram kallah bismillah, kai ka tsaya a baya. La, ko waye wani bismillah, ko kuma wata ibada ko wani abu makamancin wannan na neman kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka ce kai ba sai kai ba, kai wani kai. A cikin ɗa'a wa Allah ba a yi. La ithara fi ta'at. Kenan a kan kanka ne ya zama wajibi ka yi a matakin farko, sannan kuma ka daɗa neman abin da za ka yi wa babanka ko mahaifiyarka. Ina fatan kuna ganewa. Ka yi mata mahaifiyarka abu ne mai kyau, ka yi wa tsohonka abu ne mai kyau, amma ba a ce kai ɗin ka ƙi ka yi ba, ka tura su. Kamar aikin hajji ne, ya samu kuɗin zuwa aikin hajji sai ce a bari ya tura babansa. To in Allah ya zo tambaya fa, ba zai tambaye ka me yasa baka kai babanka aikin hajji ba, amma zai tambaye ka me yasa baka je aikin hajji ba. Ina so ku fahimci karatun nan fa sosai, ku gane shi, saboda na san ya saba wa abin da muka saba muna yi. Na'am, kaiwa mahaifi aikin hajji abu ne mai kyau, kai mahaifiya umra abu ne mai kyau, wayewa da sauransu, wannan mai kyau ne. To amma wajibcin farko kai aka fara cewa ka je tukunna. In ka sauke naka nauyin ka je, to sai kuma ka zo ka wannan. Ko kuma a lokaci guda wannan nauyin ka haɗa da nakan da nasun duka kai. Kun fahimce ni? Yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin layyan nan da matasa da dattawanmu da masu aure da marasa aure, mazan da mata kuma duka a yi. Yana da kyau a yi, in mutum ya yi, in ba da mai gasa masa, Sai ya nemo ƙarti 'yan uwansa samari a ƙofar gidansu su samu itace su ɗora shi su gasa shi su cinye kayansu, ya halatta. Yawwa, kuma zai miƙa wata yarsa da take aure a wani gida ta gasa masa ko ta soya masa, wannan ba laifi. To Annabi yana cin waɗannan abubuwa, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Sannan yana tafiya da ƙafa kuma yana riƙe sanda, mun yi bayani. Idan ya je akan kafa masa wannan sanda da yake riƙewa, sai ya sallah yana kallonta a matsayin sutura, saboda a lokacin filin idin fili ne tarwal, babu gini kwata-kwata, kuma wannan sandar ita ce suturarsa. Mun faɗa cewa sunnarsa ne yana jinkirta sallar idi ƙarama, yana gaggauta ta ba ni sunan shi ta babbar sallah. Wannan haka masallatan sunna ya kamata su rinka yi, kuma ya kamata a bambanta sallar. Lokacin yin sallar idi ƙarama ba shine daidai da lokacin yin sallar idi babba ba. Don ita ƙarama ana so a ɗan jinkirta ta, a bari haka sai rana ta fito ta ɗan yi haske haka. Amma ta idi rana tana fitowa a yi ta da wuri a kammala. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun faɗa cewa yana yin kabarbari, kuma mun faɗi kabarbarin da adadin su, raka'ar farko guda bakwai, raka'a ta biyu guda biyar. Kuma ga yadda ake, Ibn Umar yana ɗaga hannu, kuma an ce ba a ruwaito wani salati ba illa magana Abdullahi dan Mas'ud kaɗai. Sannan yana yin karatu, yana karanta surori Qaf wal Qur'an al Majid. A raka'a ta biyu iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar, riwayar Imam Muslim, ko sabbi isma rabbikal a'la da hal ataka hadithul ghashiya, shi ma dai riwayar Muslim da Tirmidhi da Imam Nasa'i. Ga kabarbarin nan da yake yi a raka'o'i na biyu, mun yi bayanin su, suma mutawaliya a jere duka, don ya nuna ma wannan salloli na idi suna buƙatar kabarbari. Sannan karatun a bayyane yake yi sallallahu alaihi wa sallama, yana yi a bayyane. Kuma malaman fiqh sun ce in mutum ya bar su zai yi sujada, saboda ya bar wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Bakwai a farko, biyar a wannan. Wani liman ya taɓa a raka ta biyu, wani liman ya taɓa kabbara sallah ya manta da kabarbarin, yana kabbarawa ya ci gaba da karatunsa, sai yana cikin karatu sai ya tuno. To ya zai yi? Sai ya yanke fatiyar ya dawo? A'a, ai ƙarfin kabarbarin ba su kai ƙarfin fatiha ba. Kawai sai ya ci gaba, sai ya yi abin da ake yi in an tauye abin da ke sunna ne, tunda ba a ce in ba a yi wannan kabarbarin sallar babu raka ta lalace ba. An gane wannan ko? Akwai hadisi da ya dunkule aka ce Annabi ya yi kabarbari guda 12, sab'an fil ula wa khamsan fil akhirah kenan, walam yusalli qablaha wala ba'daha a wata riwayar kenan. To wannan dai shine, duk da cewa akwai wasu maganganun waɗanda ba waɗannan ba. Annabi kuma yana juyowa ya kalli mutane yana idar da sallah, yana musu huɗuba, su suna zaune, yana musu wa'azi ne a cikin huɗubar, wa'azi yake ya ta faɗin abubuwan da ba a so a shari'a a yi da kuma abubuwan da ake so a yi, duk ya ta gaya musu kenan. Wannan ya nuna mana liman yana da ‘yanci ya umarci mutane do's and don'ts, ya ta faɗa da wanda za a yi da wanda ba za a yi ba. Kenan yana da ‘yanci ya zaɓi duk maudu'in da ya gani da kuma abubuwan da ya shafi rayuwar mutane da kuma hukunce-hukunce da ya shafi kwanakin idi ɗin, ya yi ta musu faɗakarwa don su faɗaka ɗin, da kuma addu'o'i da ake so liman ya yi. Ana son addu'o'i sosai.
Dan annabi yana yin addu'o'i ƙwarai kuwa. Dan a cikin hadisi ma ya ce wa mata masu da ya ce a je idi, ya ce liyashhadna alkhaira wa da'watal muslimin, su halarci alheri. Annabi ya ce alheri ne sallar idin nan, hudubar idin nan, wa da'watal muslimin, addu'o'in da musulmi suke amin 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 ɗin nan, wannan alheri ne ƙwarai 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 da gaske. To kaga wanda yake kin zuwa, an ce akwai mutane da yawa da ba sa zuwa sallar idi, sai ai nafila ne bara mu je ba, da yawa. Wannan kuma gaskiya ba daidai ba ne. Akan rena nafilan sai ka shiga wuta, kuma akan nafilan da kake ganin ba komai ba ne sai ta yi ma sababin shiga aljanna. Zance ma mafi inganci cikin maganganun malamai, wajibi ne zuwa sallar idi. Dan annabi umarni ya ce da maza da mata, har 'yan mata, zawatul khudud wal huyyat, da masu al'ada ma duk a fita. So ake a tattara gaba ɗaya da manya da yara duk a fita a nuna godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, a yi zumunci kuma da babbar sallah da ƙaramar sallah ɗin. Cikin huɗubar da annabi ya yi bayan ya gama yi wa mata, ya gama yi wa maza, aka ce sai ya tsallaka ya je wajen mata. Me yasa? Saboda babu sauti, amma yanzu za a iya musu guda ɗaya. Ya tafi wajen mata. Wannan yana nuna annabi yana kula da da'awa ta mata, karantar da mata. Ya je abin da ya maimaitawa ya ce tasaddaƙu ko tasaddaqna, ya ku mata ku yawaita yin sadaka, saboda Allah ya nuna mun mafi yawan 'yan wutar jahannama mata ne da masu hali. Fa inni ra'aitu akthara ahliha an-nisa wal aghniya. Da na aka nuna mun wuta, in ji annabi ya ce da Allah ya nuna masa wuta, sai ya ga waɗanda suke cikata da mata ne galiban, da kuma masu hali, da Allah ya ba su hali suka more a duniya, ba su bi Allah ba, suna ganin wannan jin daɗin dukiyar shine morewar, a can kuma ya sa su a wuta. Shi sa Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ba shi dukiya, wata rana ya yi azumi zai sha, kamar yadda malamai suke faɗa, suna faɗakarwa. Sai wani ya zo yana neman abincin da zai ci, shi kuma zai buɗe baki. Sai ce, gani ni Abdurrahman, Allah ya bani kaza, ya bani kaza, na yi azumi zan yi buɗe baki. Ga wani ya zo ga azumi yana neman abin da zai ci. Ya ce wa yaran gidansa su ɗauka su miƙa wannan mutumin. Aka ɗauka aka miƙa masa, ya fashe da kuka. Abin buɗe bakin da bai ci ba kenan. Ya ce yana jin tsoron Allah kada ya sa, wato Allah sa ba rabansa na lahira aka ɗauka aka ba shi ba. Malamai suke faɗa cewa akwai mutanen da, Allah ka kiyaye mu, akwai mutanen da kasonsu na lahira shi aka kwaso musu, fa'ujjilat lahum, aka gaggauta aka ba su, aka ce ku cinye a nan duniya. Idan sun je lahira la khalaqa lahum wala nasiba lahum, ba su da rabo. Shi yasa suka ce duk lokacin da Allah ya baka wani abu na ni'ima, to ka rinka addu'a ka ce Allah ya sa akwai sama da shi a lahira, kuma Allah ya sa ba rabona na lahira ka bani ba. Akwai da yawa waɗanda suke cinye rabansu na lahira a duniya. Ibn Rajab al-Hanbali al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala ya yi magana a cikin littafinsa Fadlu Ilm as-Salaf al-Khalaf, falalar ilimin magabata akan ilimin 'yan ƙarshen zamani. Ya ce daga cikin mutane Akwai wanda Allah ya ɗauka ya ba su abubuwa na morewar duniya da jin daɗi. Amma wannan morewar duniyar da jin daɗin da ya ba su, komun salahancinsu da matsayinsu a wajen Allah, sai ya musu tasiri akan rabansa na lahira. Kuma sai ya musu tasiri akan matsayinsu a wajen Allah. Ba ku gane ba. Komin ibadarka, tsoron Allahnka, taƙawanka, biyayyanka, menene ɗinka, yayin da Allah ya ware ka ya baka wani abu na jin daɗin duniya sama da wasu mutane, to dole sai ya yi affecting, ko da ka samu rahamar Ubangiji da jin ƙayinsa, to wannan ɗin sai ya yi affecting ɗinka a lahira. Suna buga misali alal aƙalli wajen hisabi. Wanda bai tara ba a nan duniya sai ya mutu, to in an je hisabi da wuri ake masa ya tafi. Amma duk wanda ya tara ko mulki ko sarauta ko dukiya ta a zo a gani, to fa sai ya samu jinkiri wajen lissafi. A lokacin wasu sun daɗe aljanna, kai kuma ana ta bincika naka. Ko airport ne, wanda ya je da uban kaya, ina jin wanda ya je da ɗan briefcase ɗinsa fi yake wuce ko? Wanda ya je da shi sai yan jakar kwamfutansa nan da nan yake wuce, ba ruwansa da tsayawa yana jiran kaya ko? Ko a nan duniya ko? To a lahira ma haka ne. Wanda bayi da nauyi, bai tara wa kansa matsaloli ba, wataƙila bai yi shugabancin mutane na nauyin mutane, ballantana a bincike shi me tsakaninsa da mutane, ba nauyi a kansa, kuma shi bai ma tara dukiya ba, ba da ita ma, ya mutu ma me yake da shi, bai kai ya kawo ba. To wannan da wuri zai wuce in Allah ya bashi nasara ya yi aikin alheri. Amma wanda yake mai kirki din ma, mai da'a, mai bin Allah, to in an zo waɗannan abubuwan dole sai an yi bincike. Kamar yanzu a ce kai ne sarkin garinku, kamar yanzu a ce kai ne sarkin garinku. Sarki yana so, yana jin daɗi a ce ai shine shugaban kowa, hura masa algeta, ya hau doki, zamansa ba a gani, tashinsa ba a gani, ko ba haka ba ne ba? Duk wannan morewa ce ta duniya ko? Kuma ya sani cewa kuma ba zai ji daɗi ba in wani daga cikin talakawansa ya fito ya ce ni baya shugabanta ta, ni ba sarki na ba ne, zai sa a kama shi a hukunta shi ko? To ko idan ya je kiyama sai an tambaye shi akan wannan mutumin dole. Ba kai kake shugabantar su ba? To sai an tambaye ka. Abin bai da daɗin jifa. Cin su da shan su da lafiyar su da zaman lafiyar su da me damar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka a matsayinka na shugaban su, sarki kake ko gwamna, wallahi babu canjin zance. Wato ba a gaya musu ne, wallahi sai Allah ya tambaye su akan kowane mutum ɗaya. Kaga nan duniya ya samu girma, ba a iya ganin sa sai bayan wata 6. In an zo taro a kori kowa shi ya zauna, a tsaye da hanyar kowa shi ya wuce. Haka ne? Mutane wasu suna wahala su nemi abin da za su ci, su nemi abin da shi ko da cinsa da shansa da suturarsa da rigarsa da wandonsa da sabulinsa da omansa duk akan gwamnati yake, kyauta ne kawai. Ya yanki filayen da ya ga dama ya sayar, ya ɗebi gidajen da ya ga dama ya mallake, ya ɗauki kuɗaɗen da ya ga dama ya riƙe, a haɗa baki da su a cuci mutane. Duka wannan suna da dama a nan duniya, amma kuma a lahira sai Allah ya tambaya. Wannan shine malaman da suke tare da su ya kamata su rinka gaya musu wallahi, kuma da sun taimake su. Amma matsalar shine ba a gaya musu gaskiya. Yau abin da yake faruwa, in kana tare da mai maiko, me za ka gaya mai ya ji daɗi ya daɗa matso da kai? Shine musibar. Kwanan nan wata babban mata ta bugo mun, babban mace ce a nan ƙasar, daga can wancan gurin ta bugo mun waya. Dalilin da yasa ni ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Wannan dai ɗan karatun nan da ake, Allah ya sa masa albarka, a ɗan haska, tana zaune tana nitse a falonta ta ji Aka tura mata kuma ta waya ta ji, ta ce a nemo mata lambar wayan malamin nan. Zan gaya muku ne don ku san halin da ake ciki. Aka kira ni, babban kira fa sosai. Wallahi tallahi nake gaya. Daga jin yadda take magana ka san akwai ƙasaita a tattare da ita. Ce malam, na kira ka ne ina tsammanin za ka gaya mun gaskiya. Dan ce ƙwarai hajiya, zan gaya miki gaskiya insha Allah. Musamman ma ban haɗu da ke ba, ban ganki ba. Ta ce ina tare da malamai da yawa, amma sun bani fatawa sun ce riba halal ne, in ci riba. Wallahi haka ta gaya mu. Ta ce dan Allah malam haka ne? Haka Allah ya ce? Na ce wallahi ba haka ba ne. Ta kawo wasu abubuwa na zalunci da ake yi, amma ana ce musu ba komai. Waɗannan wanda suke magana ɗin 'yan zafin addini ne, haka ake gaya musu. So ana haɗa a sa musu shamaki da su saurari wasu malamai kawai dama musu fenti an ce 'yan zafi ne, 'yan raɗaɗin addini ne, 'yan tada zaune tsaye ne. So su da suke tare da su, tunda akwai kujerar umra akai akai, akwai filaye, akwai kaza kaza, akwai kadarori, akwai harka, akwai menene, to da sun tambaya din sai su gaya musu, sai su ga me suka fito. Wallahi tallahi akwai wanda carbinsa da gemunsa da rawaninsa yana amfani ne da shi don ya samu abin duniya, ya samu kusanci zuwa ga manyan mutane, ya gaya musu abin da suke so. To kaga iya asara ta ƙare wa mutum, ka gama wahalarka. Duk wani malami da ya zama malami a ƙasar nan, kar ka tambayi tarihin wahalar da ya sha wajen neman karatu. Wallahi talauci ne, wane ne, wahala ne. Wasu ma sai ƙarshen rayuwarsu ma ake ɗan samun sauƙin, amma ƙuncin rayuwa dai ba magana. Mutum ya zo ya ƙare wannan shekarun kawai saboda ya samu wata dama, kurin yanzu yanzu ya canja saboda abin da za su baka. Me za su baka? Me za su baka? Dan Allah su ɗin ya ishe su? To ai ba za su baka abin da zai ishe ka ba. Kuma kai kana da mai bayarwan. Kai fa ake cewa ka yi addu'a Allah ya ba su. Kai fa ake cewa ka yi addu'a Allah ya ba su. Amma ka yadda kana da matsayin ka yi addu'a ɗin Allah ya ba su, amma kuma sai ka zo ka wulaƙanta kanka, ka ƙi ka faɗi gaskiya saboda son zuciya. Ga ɓarna nan ana ta yi a ƙasar nan malam, kuna gani, amma an rufe baki an yi shiru. Allahu a'lam, saboda manufofi masu yawan gaske. So kiyama akwai masu daɗewa a wajen Allah, kuma daga cikin wato wajen hisabi daga cikinsu akwai masu mulki. Duk wanda ya mulki mutane kowaye shi, in dai ba annabi ba ne, dan daman shi wannan masumi ne, Allah ya riga ya wanke shi, daman shi da umarnin Allah ya komai gaba ɗaya. Su ma waɗannan ɗin da a ce da umarnin Allah suke aiki komai gaba ɗaya, da sun huta a yi. To amma ba annabawa ba ne, wallahi sai mutum ya daɗe, wallahi sai mutum ya daɗe. In sahabi zai yi kuka ya zubar da hawaye, ya ce yana jin tsoron cewa Allah ya sa ba rabansa na lahira aka ba shi yake cinyewa ba. Ni da kai yanzu wannan duniyar da aka shimfiɗa mana, anya ba za mu ji tsoro ba? Malam, wasu yadda suke wasa da kuɗi, mu'amala da kuɗi, mutum kawai ya ga yana sarrafa kuɗi, ya taɓa nan ya buga nan, duk abin da ya taɓa kuɗi komai nasa. Kai yanzu kai a ganin ka a ido in ka gan shi zaka ce wannan duniya dai an gama masa. Wani ba da kansa ya zo ya zauna yana cewa, yana ba da labari, ai shi wallahi ko in an ce ya irga kadarorinsa da gidajen da yake da su a Kano, an gama shi da mugun aiki, wallahi ba zai iya ba. Amma wallahi an zo neman taimako za a yi masallaci, kar ka ga ɗan abin da ya bayar. Amma ya manta da kansa ya faɗa, bai zai iya ƙirga ma da filaye, haɗa filaye, gidaje, Manya-manya da na GRA da na kaza da na unguwanni ƙanana da gonaki da waye a iya Kano kawai aka ce, yace in an sa shi ya lissafa wannan, wallahi an kai haɗa shi, wallahi ba zai iya ba. Amma na gaya maka, an zo neman taimako, za a rufe masallaci ko za a gyara masallaci ko za a gina masallaci, wallahi ba za ka so ka ji abin da ya ɗauka ya bayar ba. To ya za a yi wannan a zo hisabi kawai ya tafi da wuri? Ai dole ya sha bincike. Wannan kadarori da ya tara da waye da waye da tara da sauransu. Ita duniya daɗinta guda ɗaya ne ga wanda ya fahimce ta. Muna faɗa amma suna cewa ba mu san daɗin kuɗi ba ne ba. In dai haka ne sanin daɗin kuɗin, Allah kada ya san mu san shi. Morewa duniya, na sha faɗa muku, ka nemi halal. Na farko dai ka tabbatar halal kake nema. Na biyu, duk kwabin da za ka cire a aljihunka ka kashe, ka tabbatar ta hanyar halal za ka tura shi. Na uku, abinda Ubangiji ya baka, ka duba iya gwargwadon abin da za ka iya yi na tallafa wa mutane. Taimakon mutane ba ya shi riba. Wallahi wani sallarsa ba za ta kai shi aljanna ba, karatun Qur'aninsa ba zai kai shi aljanna ba, nafilansa ba zai kai shi aljanna ba. Infaki, abin da yake cirewa aljihu ya bayar, shi da shi ne kawai zai zama tiket ɗin da zai samu shiga aljanna. To ya zama kana da babban kaso, ka sani ko yau Allah zai ɗauke ka, ka san kana da abubuwa masu yawa da kai, ka ba wa wancan, ka ba wa wancan, ba za ma ka iya irga wanda ka bayar ba. Amma yanzu kai tsiyarka, wanda ka riƙe ka makale shi ne ba za ka iya irgawa ba, amma wanda ka bayar kuma za ka iya irgawa. Kuma ka ci mai kyau, kuma ka sha mai kyau, kuma ka gina guri mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka saka riga mai kyau ba tare da alfahari ba, don nuna godiyar Allah, kuma ka taimaki mutane. Lokacin ne in ka saka riga mai kyau za su ji daɗi, wane nasu ya saka riga mai kyau. Amma me amfanin riga mai kyau da ka saka baka taimakon mutane? Mahaifiyarsa ta kira shi tana cewa, "Baba, a taimaka mana, a yi mana kaza. Baba." Wani babban mutum ne, attajiri mai kuɗi. "Hajiya, al'amura sun yawa. Hajiya, don Allah ki daina biyan mutane, suna ganin ɗanki mai kuɗi ne, ana zuwa ana sa kina takura mun. Hajiya, wannan riƙe 5,000, in ta ƙare a yi mun waya, kaza kaza kaza." Wannan uwarsa ce take ce mai baba, kuma ba babanta ba ne. Ka ji yadda na gaya ma ɗin nan, wallahi haka ya gaya mata. Ana bi ta hanyar ki dan an ga ina da rufin asiri, nema ake ai kaza kaza. Malam, kuɗi ne, multimillionaire. Hajiya, ya kai ga idan tana so ya mata wani abu sai ta je ta yi wa matarsa magana. Na rantse muku da Allah, ina faɗa ina maimaita don akwai masu wannan larurar a tattare da su. Uwarsa da ta haife shi, wallahi tallahi bai isa ba ta isa mata hidima ba sai ta kama kafan matarsa. I'm very sorry to say, Allah ka kiyaye mu, kada ka jarrabe mu. Idan matarsa ce ta yi magana ta ce a yi, za a yi. Idan matarsa ba ta yi magana ba, wallahi ba za a yi ba. Malam, yadda ka san ruɗaɗɗe gigitacce, tana magana ta gama shanye shi, abin nan dole sai ya yi shi. Amma wallahi bai da uban da zai ce ya yi kaza ko uwar da ta haife ta ce ya yi kaza. Kuma na sha faɗa ina maimaita, Alhaji, ka duba gidanka da kake kwanciya, ka duba ɗakinka, ka duba boys kwatanka, ka duba kazarka, ka duba suturinka, ka tuno mahaifiyarka da tana raye yau bata mutu ba. Wani gida ka gina mata? Wani ɗaki ka? Galiban ma wasu wallahi za ka je mai hali ne, ɗakin uwarsa ba zai shigo ba saboda warin tsufa, saboda bai gyara ta ba, bai gyara ta ba. Amma ɗakin matarsa, falullukanta ba san adadinsu ba. Amma ana an batta tsohuwa ne, sai tsofaffi da aka tara mata, ana tsammani tana haifan mai kuɗi, sai kurtun goro, sai tarin tsummokara. Amma ita ba ta da AC, ba ta da janareto tsayayye, ba ta da kayan kwalliya, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Akwai waɗanda, malam, ba su da rabo, la khalaqa lahum, a cikin abin da suka samu na duniya su samu lahira da shi. Na tabbatar maka duk wanda ya wulakantar da mahaifansa, Allah ya ba shi rufin asiri, to ba zai samu rufin asiri a lahira ba. Ku yi haƙuri, maganganun ba su da daɗi, lokacin a faɗe su ne ya yi.
Iyaye da yawa suna cikin wahala, suna cikin kunci, laifinsu sun haife ku kun samu. Kuma kar ka je nesa, tun yanzu ka fara gwadawa. Ka yi ka duba kanka, ka duba mahaifiyarka, duba abincin da kake ci don Allah a gidanka, duba abincin da mahaifiyarka take ci kuma tana da buƙata, kuma duba kuɗin da kake kashe wa iyalinka in ka zo hidimar sallah ko wani abu, da fita yawon duniya da kake da matanka da 'ya'yanka. Duba mahaifiyarka da ka zubar da ita a ƙauye, laifinta ta haife ka. Duba wanda suke ƙarƙashin ka suke cin moriyarka, duba suturar wuyan mahaifinka. Kar ka je nesa, ban ce ka duba Alhaji wani ba, kai ɗin duba naka. To kuma insha Allah kai ma haka ɗanka zai maka. Musamman idan Allah ya jarrabe ka ka talauci, to za ka ga wulaƙanci na fitar hankali. Zai samu kuɗin ya yi ta yi wa matarsa hidima, ya kashe wa motarsa kuɗi, shi ya fi masa ya ji daɗi akan ya kashe wa ubansa da ya haife shi. Ya yi gyaran gidansa, shi ya fi da ya ɗauke kai kai ka asibiti a yi jinyanka akan ciwon da yake damunka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin abubuwan da annabi ya ta gaya wa sahabbai ya ce ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku yi sadaka. Sadaka ma Bahaushe yake cewa maganin masifa. Wallahi gaskiya ne malam. Yawwa, dan mutane a kiyama zaka gansu ana cikin zafin rana, amma wasu suna ƙarƙashin inuwar sadakarsu. Eh wallahi sadaka tana maganin masifa. Duk wanda ya bayar, wannan abin da ya bayar din insha Allah ta'ala zai masa maganin musibu ma ba ɗaya ba. To amma sadaka tana da wahala, bayarwa yana da wahala, taimako yana da wahala. Mutane suna cikin kunci, suna cikin wahala, wasu kuma ba su san wannan wahalar da ake ciki ba. Wani tashin hankali tsakaninka da shi shine ka buɗe baki ka ce taimaka wa mutane, amma fa shi kullum sai ya je kasuwa Allah ya bashi riba, ya ci ribar kaza, yana harka a kaza, ribar kaza, yana da mall a kaza, ribar kaza, yana da kaza a kaza, ribar kaza. Shi fa kullum yana zuwa Allah yana bashi, Allah bai gaji da bashi ba, amma yana bakin cikin yau wani ya zo ya ce ya bashi. Anya shi da ya baka ya ce ka bayar, kuma yana ganin kana riƙewa baka bayarwa, duk ya san transaction ɗinka, ya san account ɗinka, ya san abin da kake samu, ya san kaza ɗinka. Kana jin Allah anya a rayuwarka Allah bai zai jarrabe ka ba ya zo ya ƙwace abin, ka zama abin tausayi. Babu musiba irin mawadaci ya talauci, ba tashin hankali irin ana baka albashi 100,000 a mai da shi 30,000. Ba tashin hankali irin da mutum yana hada-hada walwala da kuɗi ya fi ƙarfin kaza, yanzu ya dawo jira yake yi mai aljihunsa zai ba shi dama ya yi. To akwai waɗanda Allah yana jaraban su ne ya ba su, ya gwada su, tunda ba su cika ba sai kuma ya ƙwace tabaraka wa ta'ala. So abinda za mu rufe da shi daga cikin abubuwan da abin da ya sa ne wannan dogon bayani, daga cikin khasa'is na idi a dunkule akwai taimako. Shi yasa kun ga aka ce a rinka yin sadaqatul fitri. Dan me? Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce ughnuhum ani su'al, ku wadatar da wannan talakawan a wannan rana daga me? Daga bara. Yasa aka ce kowa sai ya cire wa yaron gidansa da iyalin gidansa mudu guda. Dan me? Dan ana son a yi welfare. Me yasa ne wannan bayanin? Saboda an ce a sallar idi karama da babba a sa sabon kaya. Wani bai da halin sabon kaya, ashe akwai buƙatar me? Wani ya masa. Hatta mata annabi ya ce wacce ba ta da suturar da za ta sa, litulbisha ukhtaha min jilbabiha, annabi ya ce yar uwarta ta bata aran ko ta bata hijabinta ta saka ta je. Ashe ranar idi rana ne na me? Na taimako. Idin da ya wuce, sallah babba da ta wuce, da yawa akwai mutanen da a baran can sun fi ƙarfin layya, amma wallahi baran nan layya ta fi ƙarfinsu.
Da yawa ba a yi ba. Babban mutum da kima sai ga bai yanka ba. Wani kuma daman nama ma ba matsalarsa ba ne, baya ma cin naman layyan ma gaba ɗaya ma. To ya saba daman koyaushe ma raguna kan ana yanka su. To wani wallahi bai yi ba. Yara su yi ta kuka a gida, su yi ta ihu, gidajen suna nan bila adadin. Ni na sani a lokacin akwai wanda suka yi ta zuwa suna neman taimakon rigar da za su sa su je idi da ita. Wani wallahi sadakar riga wani ya bashi, ya je ya wanke ta, fesa mata turare, ji yake kamar sabon kaya sa. Amma wannan mutumin ya shekara 3 yana sa rigar. Ka duba wani rabo na Ubangiji, kai a baka kala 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 kala, amma yau wani dan uwanka ne musulmi, wataƙila ya fi ka matsayi a wajen Allah, amma ka ɗauka ka bashi ya wanke rigar da ka bashi yana alfahari da ita ya zauna a gaba. Amma fa wannan tsohuwa ce kai a wajen kai, kai kuma sabo ne kake sawa. Anya ba bambanci kuwa? A akwai bambanci. So saƙon da shine yan uwana, kowannen mu ya ƙoƙari ya shuka alheri kafin ya bar duniya. Allah ka sa mu cika da imani, Allah kai mana afuwa, Allah ka ji kanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.